Su Yahudawa sun sanya wannan barnar tasu, wannan rubutun nasu da suka yi wanda ya canja abin da yake cikin Attaura, sun mai da shi a matsayin tarko, suna farautan abin da yake hannayen mabiyansu da shi don samu kuɗi da shi. Ta fuskoki guda biyu. Fuskan farko na cuɗanya musu addininsu da ɓata musu addinin nasu da jirkita musu addininsu. Fuska ta biyu, don an san dukiyar mabiyansu ba tare da haƙƙi ba. Muka yi bayanin cewa irin wannan ɗabi'a tasu, gara ɗan fashi da su, gara mai ƙwace da su, da shi mai ƙwace dukiyar ka zai ƙwata, ɗan fashi ya ƙwace dukiyar ya kashe ka, shi ko wannan zai baka da ranka, amma ya ƙwace maka addininka, ya ƙwace maka dukiyarka, ya maka asarar duniyarka da lahirarka. Haka malamin bid'a, malamin jin tsoron Allah, gara ɗan fashi, gara mai ƙwace, gara ɓarawo da shi. Shi ne muke maganin cewa bal bi afdalil batil wa zalika a'zam mimman ya'khudhuha ghasban wa sarqatan. Wannan yafi girman laifi ma akan mutumin da yake asan dukiyar mutane ta hanyar ƙwace ko ta hanyar sata. Dan mai ƙwace fuska biyu ne, ko ya kashe ƙwace dukiyarka, wani lokaci ma yakan ƙwace dukiyar ne kana da ranka, shi ko wannan zai ainihin lallata maka addininka, duniyarka da lahirarka, sannan kuma a shi dukiyarka. Muka ce wannan irin ɗabi'a su kenan ake. Sai muka kama magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala da yake maganan cewa Allah ta'ala ya zargi waɗanda suke canja maganar Allah, rubuta littafi, ba da fatawa saɓanin abin da Allah ta'ala ya saukar, saɓanin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar, kuma ka jingina abin zuwa ga addini kuma ka san ba haka ba ne. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa. Malai ambaci wannan cewa Allah ta'ala ya zarge su akan irin wannan mummunan ɗabi'a tasu da irin wannan mummunan halin nasu. Wani muka kawo misalai da yadda 'yan bid'an nan ma suke ɗauko hadisai na ƙarya, hadisan da ba su da asali, su kafa hujja da su don tabbatar da bid'arsu. Mun kawo magana akan 'yan falasifa suka ƙirƙiro hadisin ƙarya, hadisin da bai tabbata ba, bai da asali, don tabbatar da jigo cikin aƙidarsu shine hankali, da suke cewa awwal ma khalaqa Allahu al-aqla, farkon abin da Allah ya fara halitta shine hankali. To haka na muka kawo magana akan maganar Jahmiya, su ma don su kore tabbatuwan Allah akan ani al'arshi. Shi ma su zo hadisin ƙarya. Muka zo da hadisin al-ittihadiyya masu cewa komai Allah ne, shi ma su zo da hadisin ƙarya. To duka dai in ka duba duk ɗan bid'a, ko dai su ɗauko ayan alƙur'ani mai girma su canja ma'anarta su ce daga wajen Allah take, kuma haka Allah yake nufi. Hadisi ma su mishi haka, in hadisin ba zai canji ba sai ce hadisin ƙarya ne, ko da kuma hadisin ya tabbata, duk sharuɗa na inganci sun tabbata gare shi, sai ga sun kore shi. Wannan ɗabi'an ƴan bid'a haka ɗabi'ar su take. An bayyana wannan.